Gidan Liman, Gidan Liman.
Allah ya sa dai alkhairi.
Eh, lafiya ƙalau dai. A mun zo neman wani taimako ne.
To, ina jin.
Ta fara buga. Ta fara buga. Me ya fara buga?
Wallahi na fara ji. Ke faruwa? Aljanar ce.
Me ke faruwa?
Wato malamin, wani abokin na da kake gani wata aljana ce take bibiyan shi. Dalilin da ya sa muka zo wajen ka kenan.
Yi min bayani in ji.
Malam, wallahi wata aljana ce ta shiga rayuwata gaba ɗaya, take takura min, take ta bibiya na. Da farko ta bayyana min a mafarki a wata siffa daban. Sannan kuma daga baya ta bayyana a zahiri da kuma wata fuska ita ma. Ta zo ta mare ni, sannan ta jefa min takarda mai ɗauke da lambar waya a ciki. Sannan da na kira, ta ce min duk sanda na ji zuciyata ta buga, tabbas ta kusance ni kenan.
Aljana ce, sannan kuma baƙar aljana ce. Ga wata nan a bayanta. Ga ta nan. Son ka take yi. Kuma auren ka take son ta yi. Natsu. Ai in dai kana tare da ni, ba abin da za ta iya maka a yanzu. Saboda kana tare da ni.
Yanzu malamin ba za a iya ba ta haƙuri ta rabu da shi ba?
To ke fa kin ji. Wai ki rabu da shi, ki da bibiyan shi. Ta. Ka ji me ta ce? Cewa ta yi. Kana shirin zuwa bangon duniya. Domin kuma ta faɗi wa mahaifinka cewa akwai wani bil'adama da take so kuma take son ta aura. Kuma ya ce duk yadda za a yi sai ya aura maka ita. Sannan kuma ta ce ita ba ta rabu da kai ba har ƙarshen duniya.
Da Allah a taimaka min malam.
Taimako ɗaya ne zan iya yi shine tunda al'amarin ya zama na aljanu ne, mu samu ansu jariran aljanu kamar masu shekara 6,000 6,000, mu sa su su yi wani rubutu. Idan an yi rubutun, insha Allah kana sha kai ko ƙanshin rubutun kaji ka warke. 100,000 za ka nemo.
100,000?
100,000.
Ni yanzu malam ta ina zan fara neman 100,000?
Ai dole sai ka nemo shi. Domin kuwa in dai har baka nemo kuɗin nan ba, sai dai kawai ka tashi kana cikin bacci, kana tashi sai dai ka ji ka a bangon duniya. Ana ta biki, ana shewa, ana guda, ana ɗaura muku aure.
Ba zai yi ba malam. Insha Allah za mu nemo.
Da Allah, ta ku yi jinkiri ba. Kayo da irai. Wallahi malinta akwai daɗi. Allah, musamman in ka samu irin mu wanda kanmu yake ja. Wallahi a yanzu suna haɗo kuɗin nan jimilla. Kai, Allah ya sa su kawo kuɗin nan da wuri. Ina cin ubana daidai gwargwado a ƙasar nan. Wallahi ana kawo kuɗin nan buhun shinkafa uku zan siya. Zai kai buhun shinkafa huɗu? Sai in siyo biyu.
Gidan Liman, nan ne gidan liman. Da gani ba tambaya, nan ne gidan liman.
Na rasa abin da yake damuna a zuciya.
Yanzu addu'a ita ce mafita. Kuma kai ma ka dinga yin addu'a, ni ma zan dinga taya ka.
Na gode abokina.
Babu komai. Nake ga ya kamata a ce ka samu Alhaji, ka ce baka 100,000.
Kai, ta ya Alhaji zai ɗauki 100,000 ya bani? Ai cewa zai yi kawai zan je in kashe ne. Shashinci kawai zai ce zan yi da shi.
Ka dai gwada.
Baka san mutumin nan ba ne. Wallahi ba zai ban ba.
Eh, ba ƙarasa.
Ni fa ƙawata na kasa yarda da abin nan da yake faruwa. Sai a ce a mafarki.
Wato yana tunanin ni aljana ce. Ni fa na faɗa ne kawai da wasa. Ban yi tunanin abin zai zama haka ba.
Ƙawata, kin san wani lokaci mutum zai faɗi abu kuma ya kasance a gaske.
Wato sunan shi Salman, suna mai daɗi.
Ƙawata, kin san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Ya ce zuciyarsa tana bugawa a dalilin ki.
Anya ba wani muhalli kike shirin ginawa a zuciyarsa ba?
Ani a koda yaushe burina shine in gina wani muhalli a cikin zuciyar shi.
Allah ya sa ƙawata.
Amin, kada in cika ki da surutu, mu je raka ki.
A'a mama tafi.
Mama, wai da gaske ne baba zai ƙara aure?
To siya mu oho mishi. Ni ma dai haka miji yana ta faɗa. Amma har yanzu ban ga zahir ba. Sai da muka ga yayi, kuma mu tabbatar da yayi auren.
Mama, ni dai ba na so a ƙara mata kishiya.
To siya mai ya za mu yi? Ni ce siya ƙara, ai ba inda za mu yi da shi.
Allah ya kama ki. Wato kin rantse da Allah sai kin koya ma wannan ɗan ruwan gulma ko? To Allah ya kama ki. Ko da Allah ya kama ki ya nuna min ki a hannu.
Ni abin gulma a ciki daga magana sai ya zama gulma?
Kuma maganar aure dole sai na yi aure. Ko kina so ko ba ki so sai dai ki hangin ɗin kanki.
Ina taya ka murna malam.
Ko ma baki murna ba, aure ne dole sai na yi. Ina Basma?
Ba ta nan, ta raka ƙawarta.
To in ta dawo ki ce mata ta shirya. Ta ci gaba da shirya auren nan fa za ta yi aure fa.
Ta shirya.
Zan aure da ita ranar magani da ita duk za a haɗa. Duk zan haɗa in ɗaura mana aure.
A dai na kan tukunna.
Da gani ba tambaya nan ne gidan
Yake ji ɗaukar ɗaukakiya ta barin gari. Za a haɗa wa da nata. Ka je kai ta yi kai tunda kai ka ji ka gani amma ba Basma.
Kai? Ita ce ba.
Ita cewa?
Aljanar mana.
Aljanar kuma? Kaga, doka miji ta ce maka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Dan Allah ki rabu da ni. Kar ki kai ni bangon duniya.
Ba zan taɓa cutar da kai ba. Ni musulma ce, kuma ina da tsoron Allah. Kai ne mahalukin da na fi so duk duniya. Me yasa kake so a raba mu? Kake zuwa wajen wani malami?
A'a, ni dai kawai bana son ki kai ni bangon duniya ne.
Kai Salman, ka kwantar da hankalinka. Na fasa kai ka bangon duniya. Amma a bisa sharaɗi ɗaya.
Me sharaɗin?
Kar ka ƙara zuwa wajen wani malami domin a raba mu. Domin ina son kasancewa tare da kai.
Duk wannan ba damuwa ta bace. Damuwa na shine dan Allah dan Annabi ni dai kake cutar da ni.
Na faɗa maka ba zan cutar da kai ba. Sai dai ma na zame maka garkuwa.
Na gode, na gode.
Ba na buƙatar godiyarka. Buƙatata in dawwama cikin zuciyarka. Sannan kuma bugun zuciyarka.
Kai? A ta san sunana kenan. Da gaske ne fa tana wajen nan.
Ikon Allah. Ashe maganar da malamin yake faɗa tana banka tana jin kashe da gaske ne.
Na shiga.
Akwai matsala.
Babban makuwa.
Ai ki kwantar da hankalinki na faɗi miki. Ki komai za a same cikin sauƙi. Ke ce ki wunta da hankalinki akwai kuɗi. Haba da Allah, ni wallahi kira haba da Allah ya wane.
To Biba, an takura min ka turo gidanmu.
Ah, wannan da Allah ba wani abu ba ne da Allah. Ai ki faɗi mai cewa kai yau yau ɗin nan ma ina zuwa gida dole ne in sa zuwa kawo kuɗin gaisuwan nan abin nan ko ya ke gani.
Shi yasa nake son ka.
Kai, kin ci banza ba? Wallahi ina faɗi ne kin ci banza ai samu na ai haba. Wayya ne tsoho haba, haba ya tsoho wai kai har wajen beb ɗin ta ma na zo sai ka zo ka dame ni. Haba da Allah.
Ai ko yanci ubanka kai da babe ɗin naka. Ka san dama ina da cikin ko?
Duk waye wannan?
Mijin mama na ne. Mijin mahaifin shi ne. Ni ne na haife shi.
Ina wani?
Tashi. Wa ke gasirwa? Ki je gida ki ga tsohonki, ni ba tsohonki ba ne. Ke in man da kai ki dahuma ne, ke ki dahuma ne, ba ki da ilimin addini, ba ki san alimin ba ki san ba'un ba.
Ki rasa wanda yake kula sai wannan kucakin ƙazami. To bari in sanar da ke, wannan da ke gani na tsine mai ya fi so dubu. Inda a ce yana da zuciya da tsinoyin ta kama shi.
Gaskiya ne Malam Hudu ne na ma haka fa. Gaskiya ni ka sa mai ido, haba da Allah.
Ni nake faɗi maka? Ɗan jakar uba, karya ne za ka yi? Ke ɗaga ni, kamo ni. Ba ki kama ni ba.
Amma wai da gaske ne baba zai mun aure?
Basma kenan. Ni ma ban sani ba. Amma kin san kaɗan daga cikin aikin mahaifinki ko?
Amma yau da na shiga uku.
In ba kya so ya miki auren dole, sai ki fito da wanda kike so a ɗaura muku aure. Kafin lokacin da ya baki ya cika. Ga ke ma hankalin ki ya kwanta. A wuce wurin.
Lafiya? Menene yake faruwa?
Wannan tsohon nan ne yake bi na Malam Hudu. Da sanda bai biyo ni fa.
Na rantse da Allah ka alamin irin wannan abin. Na mi bula uba da kai.
Haba.
Ya da ai ka zo ka tsorata ni saboda wannan tsohon.
Kai mutumin da ya biyo ni ina wajen budurwa na ya zo ya same ni ina tsaye ni da masoyiya ta wannan yariyar da nake baka labari kawai ya zo same ni a wajen ya ce mu wani tsami ne bana wanka.
Kai. Ya ci mutuntun. Na rantse da Allah ya ci mutuntunka. Kai akan soyayya fan a Indiya ne. Za ka iya tema babanka, za ka iya tema yayanka, kowa za ka iya cin ubanci akan masoyiya, amma ka tsaya kana ƙyale su. Ka kwame su mana.
Wallahi ta tsaki.
Tai tsaki.
Ai ta yi fushi.
Ka kwame su mana, ina baka tawala don ina kanka ne fa.
Ina ga gaskiya dole wata rana sai na tsaya na buga yi da ƙasa. Allah ya haɗa mu da shi a lungu. Ya ci gaba da mu haka.
Gaskiya kar ka yadda.
Yawwa. Ya magana da kace da za ka faɗi mu.
Gaskiya dai ka san ana wannan cikin hali ne na neman mana abin yi.
Eh.
Kana dina?
Eh.
Fim da mu fala.
Fim?
To me a ciki?
Fim fa?
Eh.
Haba. Kai yanzu saboda Allah ko cewa aka ka je ka nemo dan fim ta ina zaka fara? Kake faɗi mar fim. Anya kuwa anya wizi kana lafiyan ka loko baka sha wani ba?
Lafiya lau mutane ne kamar mu. Ko telikan da kake ji ko talmankan aljanu ne mutane ne.
Allah?
Na rantse da Allah mutane ne ilimin kuma mu ma da mu suna don ɓoye ma ba.
Yanzu kana son ka ci mu Migembo shi ma mutum ne?
Mutum ne. To a irin aktin ɗinki ma za ka yi saboda ya mutu ni zan zama Salman Khan kai ni gambo.
Haba!
Na rantse da Allah.
Gaskiya wannan shawarar kawo ba ƙaramin shawara ba ne, ina goyon bayan ta. To amma yanzu ya za mu kenan?
To akwai wani ɗan fim katanci mazaje?
Mazaje mazaje mazaje. Oh!
Yawwa!
Wannan mazajen wanda yake comedy da wata karamar yarinya?
Ti.
Saboda Allah yanzu wannan yarinya ita ma mutum ce?
Mutum ce ba yar bebi ba ce, na ganta mun gaita. Na gaya ma na ganta mun gaita. To ko yarinyan nan da ka gani zan iya haɗa baki da ita na kwamuto duka kayan aikin. Yarinyan nan tana yi na.
A ka ba.
Na rantse da Allah ita ma mutum ce. Ba da kana tunanin ba mutum ba ce ita ma. Yana da komai da komai da ka sani na yin fim. Ba ruwan mu da mu je mu sato ci. Kana dina mu sato ci. Mu zo mu ma mu kafa namu.
Kuma far.
To me a ciki?
To amma a maimakon wannan kayan aikin na da za mu je mu sato, me zai hana tunda na ji yayi kaurin suna wajen YouTube YouTube YouTube, me zai hana mu je mu sace YouTube ne shi?
Kai tana da girma za mu sato ta ita ma, amma ita tana cikin wayar shi ne za mu cilo ta, ka gane? Idan muka fara cilo ta Za ka ga tana da girma wannan sai mun samo kiran kana di ko katuwan mota ko pickup sai mu ɗauki YouTube ɗin mu ma sai mu saka a cikin wayan mu.
sai mu gudo da ita.
Kana di? Shine za ka gani mu ma YouTube ɗin mu kowa yana kallon mu.
Ka! To ni har na kosa ma wannan abin ya faru wallahi tallahi.
Saboda aljanu ma suna kallon YouTube ɗin shi, shine za ka ga in ya sa abu irin su melan gwangwan su umali. Kana dina?
Eh.
Za ka ji da daddare suna yawan kallon YouTube ɗin shi. To mu kuma da za ka ga da daddare ba mu haɗuwa da su. Mun san juna da su sai mu ce yanzu YouTube ɗin nan namu ne.
Na fa ji daɗi da babanka ya kaka firamare fa.
To ni za a jira.
Dan da bai ai haka ba yanzu ba ka taɓa gano mana haka za mu sace YouTube ba.
To ai kawai na dalili da na yi a filamali ɗin nan duk wata zan je so ɗaya. Ba zan ki zuwa ba, shi yasa na zama shege.
Ina ma kai ni primary ni ma nan ga zuwa ko da su ɗaiɗai ne ma duk wata.
Da ka yi bala'i.
To yanzu yaushe za mu je mu sace?
Yanzu gobe da daddare.
Eh.
Za mu je mu gama ayyukan da za mu irin ƙarfe 2 dare. Mutum uban kowa ya bacci. Kana dina da mu gama abubuwan da dami yanzu mu je kawai ka zauna cikin cilinka. Mu je.
Mu je kawai.
Mun gama can kwana.
Mu je kawai.
Mun gama.
Mu je kawai.
Mu je.
Mu je ce ma.
Mu je. Buga mun matar ɗin.
Gidan liman nan ne gidan liman. Gidan liman.
Nan ba wanda ya tashi kenan.
Gidan liman. Gidan liman.
Wallahi to dole ne fa yau fa akwai durun kwa. Yau kowa sai ya san cewa ina da saƙo a gidan nan zan bayar. Kowa ya tashi a mun aure, kowa ya tashi a yi mun aure. In ko an ƙi wallahi akwai tsiya. In ko an ƙi wallahi akwai tsiya. Kowa ya tashi kawai a mun aure. In ko an ƙi to fa akwai tsiya.
Kai.
In ko an ƙi
Kai. Kin ji ko? Kin ji yaron ki ko?
Haba Buba. Yanzu dan baccin safin ma ba za ka bar mu yi ba ka zo ka ishi mutane da kiɗa? Ko me matsalan mu da kai ne Buba?
To alhamdulillah ma da Allah ya sa dukan ku tashi. Dan dama an ban ya kawo ba ku tashi ba. Eh. To saƙon da nake son faɗi muku. Yarinyar da nake so gidan da nake neman aure, yarinyar ta ce in turo magabata.
An kyama auren ba za a ma ba. Sai dai ka je ne ka nemi wani uban ba ni ba. Wani sana'a kake da shi in ban da iskanci?
Shi yasa duk garin nan yanzu waye ne bai san a garin nan na ina son fara sana'an fim ba. Eh, sana'a mai daraja, sana'an da sai dan wane da wane. A ba.
To bara ka ji. Ko Jet Li za ka zama ko Jackie Chan. Ba zan maka aure ba. Ni da hankali na. Ka ji ko?
Da. Lallai ko za a ga kiran ruwa. A in dai ba za a mu aure ba na rantsi da Allah sai dai duk wata budurwa take garin ta daina fita. In ba haka ba wallahi ido na idonta wallahi za a ji za a dinga jin maganganu kala kala, wata rana a ce wani abu ya faru a wancan ɗakin, wata rana a wancan lungun, kai ko kan wani za mu ba da kama ba.
Buba, me yasa ka mai da mahaifinka kamar abokin wasan ka ne? Mahaifinka ne fa.
Haba umma, haba umma, ina ganin kamar kina da wayo. Wannan kwata kwata da nawa girme ni. Wannan fa auren wuri ba aka mai fa. Kuma wallahi talla inda a ce ya bi sunnar da aka mai wannan auren, mu ma ya mana irin shi. Da yanzu ni ma ya mun aure irin wannan sunnan, da yanzu na haifi wannan yarinyan.
Kin san Allah? Wallahi na kosa in fara tsine ma yaron nan. Ke da kuma buta ina da wala.
Ka yi haƙuri malam, don darajar Allah kar ka tsine ne. Ka nema mai shirya ko Allah zai sa shi ma ya shiryu.
Ni ne nan nema mai shirya? Dan kun ga addu'a na yana da saurin karbuwa. To ko da yana da saurin karbuwa ba zan ma yaron nan addu'a ba.
To ni dai kawai zan wuce. In an gama abinci a ajiye mu.
Ba za ka ci abincin nan, abincin gidan nan ba. Kai a saki kan wani ya ƙara bashi abinci a gidan nan.
Allah ya shirya ka Buba. Amin.
Gidan liman. Gidan liman.
Kwanan nan zan yi kashi. Zai shafi kowa. Sai na tsine ma rabin mutanen garin nan.
To me ka maganan kashi ko malam? Shi wancan ya kuntata mana ya fita, kuma kana maganan kashi kuma kai kaɗai za ta shafa.
Wari wani ke nufi?
Eh.
Ah. Aba masoyiya na kin fito ranki gaba da bace.
Ka manta abin da ya faru jiya?
Kawai ƙyale shi, wannan tsoyayyar matsala cikin kanshi ne. Wallahi bakin ciki yake mun saboda ya ga na zama one star general. Ke ni fa bad guy ne fa.
Cewa fa yayi kana warin tsami.
Bakin ciki yake, hasada yake da ni. Bai gani one star general ba ne. Ni bad guy ne fa, kowa riga ya sani ba. Ke ne haka to albishirinki.
Goro.
Bari ko ja?
Fari.
Akwai 40 hannunki.
Me za ka yi da ita?
Rike kuɗin mashin ɗina mana kafin na wuce.
In albishirin ta mun daɗi zan baka.
To na samu sana'a.
Na me?
Fim zan fara.
Haba.
Allah kuwa.
Ka ce celebrity zan aure.
Kai, wallahi kuwa ai kwanan nan zaki ji daɗi, na rantse da Allah. Duk garin nan babu wanda zai ƙwace na hannunki.
Kai, amma na ji daɗi, na ƙara jin son ka a zuciyata.
Kai ni bai na bala'in san ki ba.
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun zance.
Ah, Abubakar.
Sannu malam.
Yau sannu. Ya aka yi?
Dama na zo akan maganar Zayyad ne.
An sa aiko ɗauko mana tabarma.
A ba sai ka ɗauko malami.
To.
Dama na zo ne akan maganar Zayyad. To shine ya kama addaban mu akan dole sai an raba gado. So shine na zo in same ka in sanar da kai.
Gaskiya Zayyad bai kyauta ba. Wallahi bai kyauta ba. Amma ka san da za a yi ka ku biye mai. Wato a raba gadon.
A raba kuma malam, kai ma kana goyon bayan shi kenan?
Ba haka ba ne. Kafin baban ku ya rasu dama ya sha kawo magana akan shi. Ka gane? Yanda yaron ya ji ga baki ɗaya yaron ya ce ba ya ji. Sannan kuma akwai ranar da ya zo ya ji yaron ya ɗaga hannu ya kalli sama yana cewa baban mu ya mutu, Allah ya sa baban mu ya mutu. Sai ka bashi yana zuwa faɗan mu nace yaron nan da kake gani a raba gado tun a lokacin da ce baban ku a raba gado a bashi nashi.
To amma malam kana ganin hakan ya dace?
Wani bai dace ba. Ka san fa kwanan nan ne mafarki, ina jin jiya ne ko na mafarki, ina ji ya kai so ɗaya ne ko so biyu. Babanku yana can yana miƙo mun hannu, malam Hudu ka taimake ni. Na ce lafiya, sai ce raban gado. Ka ga raban gado ai ana bin shi bashi. Na ɗaya kuɗin makara ba a biya ba, mai gari ba a cire mai nashi ba, haka ma limamin gari ba a cire mai nashi ba, ba a cire kuɗin likafani ba. Haka ne masu wankan gawa duk sai a cire, duk suna da haƙƙi a cikin rabon gado.
Malam kuna daga cikin magada kenan.
Amma ai ko ba ai shi ka san cewa kan nan nawa iya ja wallahi kan nan nawa ya abu ne wurin faɗi za ka ga shi baki ɗaya da zuwa ne da alifun ba'un. Kawai a raba gadon nan shi yafi.
Yanzu zan je in yi shawara da 'yan uwana, abin da muka yanke sai yanzu in sanar da kai.
Wallahi in ka tsaya yin shawara, wallahi dukan da ake wa wanku ana iya kashe shi.
A malam kar ka mance fa ya mutum fa yana cikin kabari.
Haka ne kuma. Amma dai shawaran in za ka yi ka yi shi kai kaɗai, ka ji ko? Yawwa, kuma kar ka wuce awa minti 3 a shawarar.
A zan je yin shawara da su, abin da kenan zan zo in sanar da kai.
To ba matsala. Je ka.
Sai an jima.
Yawwa. Ai ku je ku tarkato dukiyar nan ku zo ku kawo shi. In ta sa gaba na sai sun yi wannan. Za a ga rabon gado. Dama abin da na fi iyawa kenan a rayuwa na rabon gado. Kaga aka ce rabon gado da kuma raba aure, to na kware a wannan. Na ɗaya in ci ma mai gari 10,000, dama ba wani ƙoƙari yake ba. Ni kuma a matsayina na mai ilimi in ɗauki miliyan 10, duk abin da ya rage raba muku don ubanmu.
Sai ku biyo ni muje gidan liman zan kwana.
Su aljana ke da.
Wallahi na tuna abin ne yana bani dariya.
Ashe aljanu na cin abinci.
Gashi mako ina ci.
Ina ma a ce sai mai ya ritsa ki a wannan waje. Ai da na so na ga kalar hukuncin da zai mai.
Da na shiga uku ne ku.